In an je aljanna ba a bakin ciki.
Gaskiya ne.
To shi kuma wannan abin in dai akwai shi, duk sanda ka tuno shi sai ka ji baka ji daɗi ba.
Haka ne.
Akwai abin da in ka tuno shi ba farin ciki ake yi ba, ya wuce, amma duk sanda ka tuno shi wannan abun ba wai farin ciki kake in ka tuno shi ba. To Allah ce sai an tace zukatan mutane ne kwata-kwata, ya zama wannan abun babu shi. To a matsayinka na ɗan adam, shi yasa ake son yafiya da kau da kai da haƙuri da yi ma al'ummomi zato na alkhairi, saboda siffa ce ta 'yan aljanna.
Gaskiya ne.
Saboda aljanna za a cire abun ne duka. To a nan a rayuwa ma ana so a same ka da irin wannan abun na kau da kai da haƙuri da tausayi, saboda duniya ce kake kuma da 'yan adam kake rayuwa. In dai mutum ne a duniya, sai ka mai kuskure sai ya maka.
Dole ne.
Allah cikin bayin da ya halitto a mutanen da ke rayuwa yanzu, ba a halitto wani mutum wankakke. Tun daga Annabi Adam aka ɗauko maka labari, itaciya fa aka ce mai kakkace itaciya, kuma ya ji ba bai ji ba.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba ne?
Haka
Kuma annabi ne. Aka ce mashi kuma wala taqraba hazihi shajarata, kar ka kusanci wannan itaciya, fatakuna min zalimin, sai ka kasance daga cikin azzalimai. Amma kawai can yayi muka ji ana cafa a kalamin ha.
Ƙwarai ko.
Sai ci itace. Wannan ana nuna ma sample ne, tunda Annabi Adam yayi wannan, to dan adam sai yayi kuskure.
Gaskiya ne.
Amma me ake nema? Ai da Adam da shi shedan dukkansu sun yi abu wanda na kuskure ne. Amma shi wannan da ya tuba kawai sai aka yafe mashi.
Haka yake.
Wannan da ya yi girman kai kuma sai aka la'ance shi. To wannan ana nuna maka kai matsayinka na bawa za ka iya kuskure, ba wai ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Amma me matsala shine girman kai. A gaya maka gaskiya ka ji kai. Ko yanzu duk mutumin da zaka ga ya halaka, to yana daga cikin wanda bai jin nasiha. Shi wanda bai jin nasiha, to wannan duk bala'in kaga ya faɗa, to irin shi ne.
Gaskiya ne.
Ya ishe ku aya, nan muna wa'azin nan muke gaya muku, muka ce da a wannan da muke yi, muka ce gwargwadon ƙiyayyaka da wannan karantarwar ta Alƙur'ani, to gwargwadon bala'in da zaka faɗa kenan.
Haka yake.
In ka bi a hankali ka faɗa ƙaramar hitina. Idan kuma ka ci gaba da nuna ƙiyayya ta ƙarshe, to adadin dai abin da ka yi na ƙiyayya da ƙur'anin da ake karantarwa, wala adadin masifar da za ta same ka kenan.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ya ishe ku aya.
Aya ce.
Yana da kyau ku lura da wannan abu. Yanzu shehin kwarkwata jiya da wanda muka yi magana, na ce ai waɗanda yake gaba da su da adawa da su kashi biyar ne, ashe ma sun yi biyar.
To.
Daga baya na tuno. Na farko kaga lissafa mani alramma, kaga yana ƙiyayya da 'yan Tijjaniya, sai 'yan Ƙadiriya, sai 'yan Ashabul Kahfi, sai 'yan Shi'a, sai mu masu bin Alƙur'ani zalla, sai 'yan Kwankwasiya.
Ƙwarai ko. Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida.
To sai ka haɗa mani da 'yan Kannywood.
Ƙwarai kuwa.
Su magaba yake da su.
Eh.
To kab waɗannan ya tattara su ga baki ɗaya, ƙiyayya yake da su. Kuma babban abin haushi kawai da kayi magana kuma sai ya haushe da kuka, ni shi ya hidamuna. Kuma duk waɗannan da ka sani dukkan su kowa ɗan wuta ne wurin shi kaf ga baki ɗaya.
Tabbas.
To kaga abin da aka faɗa cewa adadin ƙiyayyar da kake ma wannan da'awar ta Alƙur'ani, to adadin bala'in da zai faɗa maka kenan. Abin da ke gaban ka na farko shine in kana so bala'i kaɗan ya same ka, sai ka yi abun kaɗan. In kuma baka so kwata-kwata, to shikenan sai ka je ka yi abin da ka gane.
Ko ka bari ba, Gaskiya ne.
Me yasa ba gashi yanzu don Allah sauran al'ummomi duka muna zane da su lami lafiya ba?
Haka ne.
Allah ya san cewa mu Qur'ani kaɗai muka yarda da shi, amma ga ƙungiyoyi nan da yawa waɗanda suna karanta Qur'anin, suna karanta hadisin, amma ba su kafirta mutane.
Har wanda ba addinin mu ɗaya ba ma.
Har waɗanda ma ba addinin mu ɗaya ba, ga Kiristoci zanne muke da su. Yanzu duk inda Kirista ya ga hoton musu sai ka ga yayi fatan alkhairi.
Tabbas.
Ni ma in na gan shi in mashi fatan alkhairi, me matsala?
Shikenan.
Allah ne ya halice mu gabaki ɗaya. Ko ka ki ko ka so, Allah ya yi ku a duniya ɗaya, kuma dukkan ku Allah ya yi ku a matsayin 'yan adam, kuma dukkan ku kuna rayuwa ne bayan a duniya ɗaya a cikin ƙasa guda. Ya kamata ka fahimci wannan abun.
Ƙwarai ko.
Hatta ya kaji nan can ba yanzu kaga misali muna da Ƙadiriya, muna da Tijjaniya, muna da Ashabul Kahfi, muna da Shi'a, ga sunan duka, amma ba wanda zai ce in ba ka yin nashi kai kahuri ne.
Gaskiya ne.
A'a. Amma dai ya yadda kai da awaka daban taka za ka yi, shi ma kuma zai je ya yi tashi. Shikenan kuma in wata hidima ta haɗu a tashi a hanya a harka arziki.
Haka ne.
Ta Allah me zai me fi wannan zaman lafiya?
Wallahi.
Idan hana wani yayi nashi da daɗi, kai yanzu in aka hana ka yin naka zaka ji daɗi?
Ko alama.
Kuma wai tun duniya fa ba a je lahira ba, kawai mutum zai yi abu kiri da muzu ya ce bai yi ba, to ina ga an je lahira?
Bala'in duniya ne kawai ya gani fa. Kawai iya bala'i ne da duniya, ba na lahira na dawa ba, amma kawai mutum ya rantse da Allah ya ce bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan jama'a, ana rashin kunya cikin duniya.